Muna godiya ga Subhanahu wa Ta'ala da ya yadda ya ga dama ya amince ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci ko kuma wannan dare mai albarka a cikin wannan gari mai albarka. Ba don komai ba muka baro gidaddajinmu da ayyukanmu da iyalanmu, sai don mu zo mu tattaru mu tunatar da kawunanmu dokokin Subhanahu wa Ta'ala a kuma cikin littafin shi Allah ɗin. Saboda haka ‘yan uwa, abun da ya tara mu na aiki na neman aljanna a wannan waje, Allah ya ba mu ikon yin salami lafiya. Kamar yadda aka fara lafiya, Allah ya ba mu ikon tashi lami lafiya. ‘Yan uwanmu da ba su ƙaraso ba, waɗanda suke kan hanya, Allah kawo mana su lafiya. Mu da muka zo, muna fatan bayan an gama Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. A karo na biyu, kamar yadda ya gabata, muna sake jaddada addu'a ga wannan gari mai albarka. Allah ya ƙara tabbatar da albarka a cikin wannan garin. Duk wani alkhairi da ake da buƙata, Allah ya saukar da shi a wannan gari. Duk wani abu da ake gudu na shari, muna roƙon Allah ya kau da shi a cikin wannan gari. Shugabannin wannan gari su ma muna jaddada addu'a a gare su, tare da cewa an yi musu dama, da fatan Allah ya ƙara musu lafiya da arziki da imani. Ko ba komai suna yi wa Allah aiki, suna yin shugabanci irin wanda Subhanahu wata'ala ya tsara kuma ya ce a yi, na baiwa kowane ɗan adam cikakken haƙƙi da dama na yin addinin da ya ga ya yadda da shi, ya amince da shi. A yau, ‘yan uwa, ko ba a ce komai ba, al'umma sun sani cewa duniya gaba ɗaya ta shiga cikin wani ruɗani na addini, na kai da kanka da kake yin wata ƙungiya da sunan addini, kana tantama da shakka na abin da kake yi a kai, na tunanin wai shin abin nan da kake a kai shine gaskiyar abin da ya dace ka yi, ko kuma a'a ba shi ba ne. Me dalili? Saboda mayaudara maha'inta da suka shiga cikin addini, suka dabalbala addini, suka ɓata addini. Ya zama na kowa bai da abin yi sai yunƙurin kare ƙungiyarsa ko kuma mazhabarsa tare da hujjojin da ya gamsu da su na ɓangarensa. A daidai lokacin da ka gamsu cewa nan ne daidai, a daidai wannan lokacin za ka ji wani yana kafirta ka tare da kau da kai da fidda kai daga cikin musuluncin baki ɗaya, da ikirari da nuni da cewa inda kake nan fa ba nan ba ne daidai, inda yake shine daidai. Kuma idan da za ka bar inda kake ka koma inda yake, hakan ba zai hana ka guje ma wancan kafircin da fidda kanka daga cikin musuluncin ba. Shi ma kana nan za ka ji wani yayi me, shi ma yayi ƙoƙarin kafirta ka da nuna cewa nan ɗin ma da kake ba daidai ba ne. Shi ma da za ka bar nan ɗin ka koma nashi, shi ma har a yau baka guje ba, shi ma sai ka ji wani ya ce ba daidai ba ne, kafirci ne. Sai ka ji ya ce ba daidai ba ne, shirka ne. Sai ka ji wani ya kira ka da zindiki mara addini wanda bai san abin da yake ba. To al'umma, abun tambayar, wai ina ne gaskiyar, ina addini yake? Alal aƙalli wannan garin Allah ya azurta shi da matasa zunzurutu. Wallahi a matsayinku na matasa, babu wani wanda ya dace ya yi bincike tukuru don gano ina gaskiya take, ya yi amfani da ƙurciyarsa ya bauta wa Allah ba tare da shakka ba. To, abun tambayar, ina gaskiyar take? To, a matsayinmu na waɗanda muke wa kanmu wannan tambaya ta cewa ina gaskiya take, ina gaskiya take, ina ya kamata mu koma don gano gaskiyar ta haƙiƙa, sai mu koma littafin da kowa da kowa ya yarda da shi.
Littafin Allah Alƙur'ani, babu wani ɗan mazhaba ko wani ɗan ƙungiya ko wani ɗan ɓangare na addini, sawa'an ɗan Izala ne, sawa'an fahimtar ɗariƙa ce da shi, ko kuma Shi'a, ko Kala Kato, ko Tatsine, ko ma kowace irin ƙungiya ce, ya yarda da littafin Allah a matsaya ta littafi na gaskiya, ta magana ce ta me na Subhanahu wata'ala. Tunda littafin nan kowa ya yarda da shi, to wannan littafin shi ya kamata mu tambaya na ina gaskiya take, ya kuma tabbatar mana da gaskiyar. Wannan kuma tambayar kullum muna yi wa kawunan mu ita. A cikin sura ta farko wacce aka yi mabuɗin littafin da ita, ita ce Suratul Fatiha. Allah yana ce mana alhamdulillahi.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya biya gwani. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda yake ubangijin halittu baki ɗaya. Idan wani inda wani wanda ya cancanci yabo da godiya, babu sama da Subhanahu wata'ala, don shi ya kagi halittar mu ya kuma zubo mu a cikin wannan duniya ba don mu yi komai ba sai don mu bauta masa. Ar-Rahmanir Rahim, Allah shine mai rahma kuma shine mai jin kai, wanda rahamarsa takan shafi kowa da kowa a duniya, sawa'an ka bi shi ko baka bi shi ba. Shine kuma mai jin kai wanda yake keɓance jin kansa ga mu'minai a ranar gobe kiyama. Allah nan dai yake ƙara gaya mana wane ne kansa, ya ce maliki, shine mai mulki, yawmiddini, na ranar sakamako. Ba iya ranar sakamako ba, har a yau ma Allah da ke da mulki gobe kiyama shi ke da mulki a yau, dan abin da ya so ya ga dama shi yake tabbatuwa. Iyyaka na'budu, Allah a gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma a gare ka muke neman taimako. Sai me? Ihdina, bayi suka roki Subhanahu wata'ala da cewa ka shiryatar da mu as-sirada, hanya al-mustaqim wacce take madaidaiciya. A dukkanin sallolin da kake yi, raka'a 17 a kowane wuni, babu raka'ar da kake yi ba tare da me, ba tare da roƙon Allah ya nusar da kai, ya shiryatar da kai hanya madaidaiciya ba. Kana roƙon Allah ina daidai take ka bi ka kama. Ka ƙara cewa siratal ladina an'amta alaihim, wannan hanyar ita kake nema wacce kai ni'ima a gare siratal ladina, hanyar waɗanda an'amta alaihim, kai ni'ima a gare su, gairil magdubi, ba hanyar waɗanda kai fushin azaba a gare su ba, wala na kace ba hanyar batattu ba. Da ni da kai da ke da mu baki ɗaya, kullum roƙonmu ga Ubangiji shine nusar da mu daidai ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin. To Allah bai bari tafiyar ta yi nisa ba, a nan take kana gama wannan addu'a a sura ta gaba Allah ya ce alif lam.
ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah ya ce alifun lamun mimun, kaman ya ce al'ummar duniya ku saurara, hankalinku ya dawo, ina masu neman gaskiya da tafarki na haƙiƙa da addini na gaskiya wanda Allah ya zaɓa ya kuma zaɓa mutane a matsayin addini ɗaya-ɗaya wanda za a bauta masa da shi ya biya sakamakon ranar gobe kiyama. Allah ce zalikal kitabu, wannan littafin da babu wata ƙungiya ko mazhaba da ke shakka da shi, to ku riƙe shi ta maumau in kuna yi da wasa. Littafi ne wanda la raiba fihi, babu shakka ko kokwanto a cikinsa. Shin littafin da Allah ya yi wa stamp, Ya sanya ma hannu da cewa babu shakka, babu kokonto a cikin wannan littafin. Kai kana da sauran shakka ko kokonto a kan shi? Shin idan ma wani ya ce akwai shakka ko kokonto, da maganar wancan da maganar ta Allah, wace ce gaskiya? Allah ya ce babu shakka, wani ya ce akwai shakka, ai babu kaza. Wai da magana Allah da magana wancan, wace ce gaskiya? Allah fa shine sarkin da baya mutuwa. Allah shine sarkin da bai gyangyaɗi ballantana bacci. Sai ya ce abun nan gaskiya ne. Shi kuma wancan da ya ce ba gaskiya ba ne, yau idan ya ce ba gaskiya ba ne, shekara 100 mai zuwa yana nan? Bai ma nan, ballantana ya ce ba gaskiya ba ne. Saboda haka maganar Allah ita ce gaskiya. Sannan ya ƙara tabbatar mana da gaskiyar littafi, ya ce wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ka ji fa, littafin dai shi ɗin dai. Allah ce ka ga littafin nan, ku daina shakka, ku daina tantama, ku riƙe hannu biyu ku bauta min da shi. Wa bil haqqi anzalnahu. Allah ya ce da gaskiya aka saukar da wannan littafin. Kuma wajen saukar da shi, kada ka tsammani ai an saukar da shi da gaskiya ya samu matsala hanya, wasu sun shiga sun bata. A'a, Allah ya ce wa bil haqqi nazala, da gaskiyar ya sauka. Da gaskiya aka saukar da shi, kuma da gaskiyar littafin ya sauka. Saboda haka dan uwana, kana neman gaskiya, ka riƙe littafin Allah. Kana neman littafin da babu shakka a kai, ka riƙe alƙur'anin Allah. Kana neman addinin da babu kokonto na tunanin wai in aka je lahiran nan ya za a yi, anya kan gaskiyan nan muke, mutanen nan abin da suke faɗa na mushrikai, na kafirai akan mu ba zai iya tabbata ba, to saki komai ka zo ka kama musulunci, ka riƙe littafin Allah, baka da sauran shakka. Ina da yaƙini, ina da tabbaci, ko baka yadda da tafiyar da nake kai ba, ka yarda da gaskiyar Alƙur'ani. Ina da yaƙini, ko baka yarda da tafiyar da nake ba, ka yarda da cewa babu addinin gaskiya sai musulunci. To ɗan uwana, me yasa ba za ka aje duk waɗancan abubuwan da kake zato ko kuma shakka a kansu ba, ka riƙe abin da kake da cikakken yaƙini da tabbaci akan idan ka yi shi Allah zai baka lada a kai ba? Zuciyarka, ko baka tambaya ba, ko ban tambaye ka ba, ina da yaƙinin ta tabbatar ma da cewa mutum ba zai yi riƙo da littafin Allah ba kuma ƙarshe subhanahu wata'ala ya azabtar da shi da azabar shi. Allah ya aiko littafin, ka ɗauke shi, ka yi aiki da shi, kuma Allah ya azabtar da kai, ba zai yiwu ba. Duk saranka, duk ƙiyayyarka, dole ka yadda wanda ya riko da musuluncin Allah da littafin Allah yana kan gaskiya. Subhanahu wata'ala aka sake yin wata tambaya, wa man ahsanu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وهو محسن وهو مؤمن. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وهو محسن وقال إنني من المسلمين.
Allah ya ce wa man ahsanu qaulan, wai wane ne mafi kyautata magana? Ai mimman da'a ila Allah, babu kamar wanda yake kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, ko kuma ya kyautata aiki bayan ya zo ya yi kiran, ya ce a bi Allah, ai koyi da manzon Allah, a yi riko da littafin Allah, kuma ƙarshen ƙarshe ya ce me? Wa ƙala innani minal muslimina, ya ce lallai ni ina daga cikin musulmai masu kaɗaita addini na musulunci ga subhanahu wata'ala. Allah ne ya ba su wannan amincewar da yardar da cewa babu wanda ya fi kowa daraja da kima da kyautata magana a wurin subhanahu wata'ala sama da wanda yake kira akan turba ta musulunci, sannan shi ma ya tabbatu akan musuluncin. Sannan Allah ƙara tabbatar mana da musuluncin nan a aya ya ce inna dina indallahi.
إن الدين عند الله الإسلام.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Allah ce inna dina inda Allahil islam. Ku sani lallai addini a wajen Allah, tabbataccen addini wanda babu shakka babu kokonto a cikin shi, al-islam shine musulunci. Wallahi muna faɗa da babban murya, babu wani addini na gaskiya a wajen Allah wanda ya aiko annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi idan ba addinin musulunci ba. Duk wani addini da za a kira ku da shi ba sunan shi musulunci ba, wallahi yaudara ne, wallahi cin amana ku ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Addini a wurin Allah al-islam, sunan shi addinin musulunci. Allah ce wa makhtalafa alladhina utul kitab, waɗanda aka baiwa ilimin littafi ba su saba ba, ba su ga musulunci bai ishe su ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, ko sai bayan ilimi ya zo musu, sannan bagayan bainahum, suka sanya zalunci a tsakaninsu. Ka ji fa, wani ilimi ne kawai wasu al'umma suka yi, suka ga cewa to tunda sun yi ilimin su ma sun isa su tsara addini, tunda sun yi ilimi sun fi ƙarfin musulunci, saboda haka bari su tsaro wani addini, su zo su nemi waɗanda ba su sani ba su kira su don su ɗora su akan wannan turbar. Allah ne fa yake gaya ma wannan tun kamun ai haka. Kuma gashi yau muna ciki, wasu al'ummomi daban sun tsara wasu addinai na daban wanda ba su da alaƙa da musulunci, kuma kullum suna ikirari da farfaganda da cewa waɗannan addinin su ne na gaskiya, tare da Allah kuma kullum yana kore waɗancan addinin, yana tabbatar da cewa babu addinin musulunci sai addinin musulunci. Bayan wannan, a wani wajen ya ƙara ce mana inna dina inda Allahil islam ɗin dai.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, wanda duk ya zaɓi wani addini wanda ba musulunci ba. Allah ya tabbatar mana musulunci a matsayin addini ba, sai ka ga bai ma ba, sai ka je ka zaɓi wani addini, wata ƙungiya ko wata mazhaba, kaga cewa ƙarƙashin wannan ƙungiyar ko mazhabar za ka yi addini. Allah ce ba wai ba za ka yi ba, a'a, za ka yi, amma wake ansar addini idan an yi? Wake da aljanna? Wake da wuta? Idan an je gobe kiyama, wa zai yi sakamako? Allah ba shi zai tada al'umma ya yi sakamako ba, na wuta a kai shi wuta, na aljanna a kai shi aljanna. Wallahi idan nan da waɗanda za su kare ka, da waɗanda za su baza babban riga su nuna cewa in ka bar ƙungiyar su kai musulunci ka yi ba daidai ba, ba za su iya yaƙar, ba za su iya ansar ka gobe kiyama a hannun subhanahu wata'ala ba. Allah ya ce wa man yabtagi ghayra al-islami dinan, wanda duk ya zaɓi wani addini ba sunan wannan addinin musulunci ba, Allah da ke karɓa addinin, Allah ce falan yuqbala minhu, ba zai karɓi wannan addinin nashi ba. Allah ce wa huwa fil akhirati minal khasirin, kuma ranar gobe kiyama wannan bawa zai wayi gari daga cikin taɓaɓɓu masu asara. Wa ke yin asara? Wanda yayi aiki kuma aka waye gari aikin nashi ya zo ba a daidai ba. Shi dama kafiri wanda bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai bi uwa da uba, duk sauran wasu ayyuka da ake na addini dama shi bai yi ba, idan an je gobe kiyama ya je wuta, yana da asara. Dama a duniya ya sha giyar shi, ya yi cacan shi, ya yi zinar shi, duk wani holewa da jin daɗi da ake a duniya ya yi, to dan ya shiga wuta kiyama ya bai da asara. Amma kai da kai sallah, kai azumi, kai zakka, ka bi uwa da uba, kai duk abin da kila har aikin hajji ka je ka ɗebi kuɗin ka kace ka tafi, sai aka ce an wayi gari saboda ƙin yin abin ƙarƙashin tutar musulunci kaɗai, ƙarƙashin koyarwa Annabi Muhammadu kaɗai, ƙarƙashin koyarwa Alƙur'ani kaɗai, hakan ya sa duk waɗannan ayyukan ka yi asararsu. An je gobe kiyama Allah ya sanya ka a cikin wuta, wallahi dan uwana, kayi babba asara, kayi asarar da babu kamarta. Kuma akwai filin gyara har yanzu. Yau in ka kai shekara 80 baka san haka ba, yau ka gane cewa babu addini sai musulunci, ka gane babu littafin riko sai alƙur'ani, ka gane babu abun koyi sai Annabi Muhammadu, ka tuba ka dawo kai riko da waɗannan abubuwan, in ka je gobe kiyama Allah zai karɓi tubarka, sannan duk abun da ka aikata na baya zai yafe, ya juyar da su su koma lada. Gobe kiyama Allah ya tsunduma ka cikin aljanna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai Allah bai karɓar tuba ne kadai ga wanda ya ji yayi girman kai, ya ƙiya tuba a lokacin da ya dace, har sai lokacin da ba a buƙatar tuba. Fir'auna an mai wa'azi bai tuba ba har sai lokacin da ba a buƙatar tuba sannan ya tuba, shi yasa bata amfane shi ba. To kai ma yau in ka tuba da wuri Allah zai ansa, amma idan baka tuba ba har lokacin da ba a buƙata fa, ko ka yi tuba, tuba ba za ta amfane ka ba. Allah yana ce mana walaysat tawbatu lillazina
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Abunda muke so, duk abunda ka ji a bakinmu na cewa babu addini na gaskiya sai musulunci, babu abun koyi sai Annabi, babu littafin riko sai alƙur'ani, kana shakka ko kana tantama, to daga yau ka sa ɗan ba na bincike na ina gaskiya take. Ina da yaƙinin ko ba a sake ce ma komai ba, kai zaka gano gaskiyar. Allah ya ce walaysat taubatu, idan kuma ka gano gaskiyar ka tuba ka dawo, Allah shirye yake da ya karɓi tubarka. Allah baya ansa tuba ne kawai. Innamat taubatu, na'am, Allah ya ce innamat taubatu, abin sani kawai tuba, alal ladina ya'maluna su'a bi jahalatin, ko alladhina ya'maluna sayyi'ati. Kakku rikita ni, kun san ƙolo ne. Innamat taubatu, Allah ce abin sani kawai tuba tana alal ladina ya'maluna sayyi'ati, shine ko alladhina ya'maluna su'a bi jahalatin, tana lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin, tana ga kan waɗanda suke aikata mummunan aiki ne bi jahalatin, bisa jahilci. Aha, shi ya taso, tun da ya taso a gidansu, tun daga kan kakanni, iyaye da kakanni, abin da ya samu ana karantawa a gidansu ba alƙur'ani ba ne kaɗai. Bayan ka yi karatun alƙur'ani za a ce to maza ka je ka nemo ilimi. Abin da ya tadda kenan. Saboda haka a iya sanin shi hakan shine gaskiya. Sai yau ya gano cewa wancan abin da ake kore shi a matsayin ba ilimi ba, da wancan da ake kusantowa da shi a matsayin shine ilimi, ya gano wancan shine ilimin, wancan ba shi ba ne na gaskiyar. Sai ya aje, ya zo ya riƙe wannan da gasken gaske, ya bauta wa Allah yadda yake da buƙata. Allah ya ce yana karɓar tuba a wajen wanda duk yake aikata aiki a da a bisa rashin sani. Summa yatubuna min qaribin, da ya zo ya ji wa'azi, ya ji littafin Allah, ya gamsu da hujjojin da aka bashi, ya tuba a kusa. Allah ya ce lale maraba, fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Allah yana karɓar tuba waɗannan bayi, Allah yana maraba da su, Allah zai yafe musu duk kurakuransu, ya juyar da su su koma lada. Ba wai za ka yi asara aikin da ya wuce ba ne, Allah zai juya shi ya koma lada. Sai kuma wacce ɗin ya ce walaysat taubatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ce walaysat taubatu, Allah baya karɓar tuba, ko tuba bata zamo ba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata mummunan aiki. An faɗa mai zina ba kyau, Ya ci gaba da aikatawa. Shan giya ba kyau, ya ci gaba da yi. Saba, duk wani saɓon Allah da aka ce mai babu kyau, lokacin da aka ce babu kyau, lokacin yake ɗora ɗan ba na yin wannan aikin. Shirka, haɗa littafin Allah da na wani, duk ya ji waɗannan, amma ya ci gaba da aikatawa. Allah ya ce, hatta idza hadara ahadahumul maut, ya ci gaba da aika aikarsa, ya ci gaba da holewa da yin abin da ya ga dama a duniyan nan. Bai daina ba har sai lokacin da ya tabbata bai da sauran amfani a duniyar. Sawa'an kila wata rashin lafiya ta kama shi, wanda rashin lafiyar nan shi da kanshi ya fara zargin cewa sai dai mutuwa kawai, ba zai rabu da ita ba. Ko kuma a'a, ya kai wani mizan na shekaru, ya tsufa, ya kai matakin da bai da wani amfani. Idan ma zai yi shaidancin ko iskancin, ba a yin shi, ba a yayin shi. Sai ya ce to yanzu ya tuba, sai ya dawo masallaci ya tare, yanzu yake neman gaskiya ya aiki da ita. Allah ce baya karɓar tuba a wajen waɗannan. Hatta idza hadara ahadahumul maut, shine har sai lokacin da mutuwa ta halarto ɗaya daga cikin su, qala inni tubtu la'ana, ya ce yanzu kan na tuba. To wannan mai wannan tubar ba ta da amfani, yadda tubar Fir'auna ba ta amfane shi ba, shi ma tashi ba za ta amfane shi ba. Daidai yake da wanda ya mutu yana kafiri. Haka Allah ya karasa mana ayar, walallazina yamutuna hum kuffaran. Daidai suke da wanda ya mutu yana me, suna hali na kafirci, bai da bambanci. In ka kai wancan gargarar da ka dawo ma ka tuba, amma sunan banza. Ƙwan maka ci gaba da holewa ka karasa da kai da wancan makoma ku ɗaya, in ji Allah. Amma yau kana da sauran lokaci, yau kana da sauran dama, yau da ka ji ka gane inda gaskiya take, ɗan uwana, muna kiranka da babban murya, ka yi haƙuri da duk abin da za a kira ka, da duk kallon da za a ma. Ka haƙura da duk wannan, Allah zai tsaya ma. Ka bar abin da kake, ka dawo ka yi riƙo da addini na gaskiya, ka dawo ka yi riƙo da littafin Allah, ka dawo ka yi tsaye-tsayin daka, ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, a matsayinka na matashi ko dattijo, akwai ban sha'awa, ina da yaƙinin wanda ko baka faɗa mun san dole hakan ya baka sha'awa. Ka kalli gwani kawai yadda yake rera Alƙur'ani. Dole idan ka kalli hakan a matsayinka, hakan ya burge ka, ya baka sha'awa. To ko ba komai, ya kamata ka yi duba da irin waɗannan matasan da suke da duk abin da ake da buƙata na duniya a yau. Idan wayewa kake takama da shi, da ka kalle su ka san sun fi ka wayewa. Idan iya neman kuɗi ne, ka san sun fi ka. In wata fikira ce da son a ji daɗi, ka san sun fi ka. Amma suka bar komai, suka zo suka yi riƙo da wannan tafiyar, suka yi riƙo da wannan littafin, suka ce ba su da abin koyi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su da abin yi sai musulunci. Dan uwa, to me yasa kai ba za ka bar naka ba, kai ma ka zo a yi tafiyar nan da kai? Tunda tafiyar nan da ka sani, ko da kai ko ba kai, ana yi kuma za a ci gaba da yi. To muna kiran ka, ka yi haƙuri, ka matso a yi da kai, har yanzu akwai sauran waje. Jirgin bai tashi ba. Saboda haka ƴan uwa, muna kiran ku na wannan gari mai albarka, ku matso kusa ku yi riko da littafin Allah, ku matso kusa ku ji maganar Allah, ku matso kusa ku goya wa littafin Allah baya, ku yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu mafita idan ba wannan ba. Babu mafita idan ba wannan addinin na musulunci ba. Babu mafita idan ba riƙo da wannan littafin na Allah ba. Kuma babu wani abu wanda subhanahu wata'ala ya bari a gefe, in dai sunan abin musulunci, ya bar shi a gefe, wanda bai tabbatar mana shi a cikin wannan littafin ba. A daina yaudarar ku da cewa to yanzu idan ka ce za ka yi aiki da Alƙur'ani kaɗai, ina kaza a cikin littafin? Wallahi a daina yaudarar ku, tashi ku koma makaranta, komai akwai. Idan ka ga baka ga wani abu a cikin littafin nan ba, iliminka ne bai kai na ka gan shi ba.
Sai ka je ka ci gaba da tambaya. Allah ya ci da kanshi ya ce mana fasalu ahlal dhikri in kuntum.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To kawai da ka ga baka ga wani abu, dan uwana, ilimin ka ne bai kai na gan shi ba. Wallahi da ka matsa gaba, wani ya ɗauki hannunka, sannan zai nuna ma shi a cikin littafin. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ko ba mu aika ba tun gabaninka, illa rijalan, face mazaje. Saboda haka fasalu ahlal dhikri yuhe ilayhim, ko wanda muka yi musu wahayi kamar yadda muka ma. Saboda haka fasalu ahlal dhikr, ka tambayi ma'abuta sani, in kuntum la ta'lamuna, idan kai baka da sani, abunda baka gani baka sani ba, ka zo ka samu su Malam Dauda, suna nan garin. Duk abunda baka gani a cikin littafin nan ba, wallahi za su nuna ma shi. Duk abin da baka sani ba, za su sanar da kai shi. A to tunda Allah ya sha makance, ya ce bai yi sakaci na barin komai ba, sai da ya tabbatar da komai a cikin littafin, kana tsammanin maganar da Allah ya faɗa ba gaskiya ba ce? Kana tunanin Allah zai ce bai ba komai ba ne, kuma a samu wani abin sunan abin addini kuma a ce babu shi din? To idan ka ce babu shi, da magana ka da magana Allah, wacce ce ta ƙarya? Ɗanwa, wallahi duk yadda ka iya, maganar ka ita ce ƙarya, maganar Allah ita ce gaskiya. To tunda Allah ya tabbatar da cewa la tabdila ta ce ko ma faradna fil kitabi min shay'in, Allah ce ba mi sakaci na me na barin wani abu a cikin littafin nan ba. Komai da ka sani mun zo da shi, mun tabbatar da shi a cikin wannan littafin. Kuma littafi ne wanda babu canji ga wannan halittar ta Allah. Allah ya tabbatar mana ƙarshe, al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله كان غفورا رحيما.
Ka ji fatin zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce a yau akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, ko kuma na kammala muku addininku, kuma na cika muku duk wata ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na zaba muku musulunci ya zame muku addini. Wallahi ƴan uwana na garin Iwa, ku sani cewa rabuwa ko kusantuwa da wannan littafin ba zai sa ka ragu da komai ba, bilasil sai dai ya sa ka ƙaru da wasu abubuwa ma wanda da baka da su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka ɗauko littafin nan aka bashi, aka aiko shi ga al'ummar duniya baki ɗaya, da shi da littafin, Allah cewa ya annabin da littafin rahama ne ga masu imani, ga duk wanda ya jingina da littafin. Saboda haka a yau idan kai riko da wannan littafin, waccan rahama sai ta shafe ka. Baya ga haka, Allah sai da ya ƙara tabbatar mana da cewa wannan littafin fa ba a yin riko da shi a sha wahala ko a shiga kunci. A'a, idan aka yi riko da wannan littafin, sauƙi ake samu da jin daɗin rayuwa da natsuwar zuciya. Allah ya ce taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Wannan alqur'anin ba mu saukan ma shi dan ka wahala ba. Alqur'ani littafin Allah, mutum baya riƙon shi yayi wahala. Idan kaga kana wahala nan duniya da gobe kiyama, wallahi ka bar littafin nan. Da ka bar littafin nan ka kama kame kame, to dole ka wahala nan duniya, kuma gobe kiyama ma ka wahala. Wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nashuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basiran. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ce wanda duk ya kauda kai Ga barin wannan littafin, to lallai sai yayi rayuwa mai kunci, kuma za mu tada shi ranar alkiyama bayan yayi rayuwa mai kunci a duniya, za mu tada shi matsayin makaho, har ma saboda rashin kunya ya tambayi Allah, "Me yasa ka tada ni makaho bayan a duniya ina gani?" Allah ya ce mai, "Ai kamar haka ayoyin mu suka zo maka a duniya, ka kau da kai, kai kunnan uwar shegu da su, kai kamar baka ji su ba." Allah ce, "To yadda ka manta da ayoyin, mu ma yau mun manta da kai." Kuma ba kai kadai ba, wanda duk ya aikata irin wannan aikin naka na mantawa da ayoyinmu, to irin wannan sakamakon zamu mai na mu sanya shi cikin kunci a duniya, kuma gobe kiyama mu tada shi a matsayin makaho. Ma'ana nan duniyar a kunci, gobe kiyamar a kunci. Kaga ka zo a banza, ka koma ala koro. Dan uwana, wanda ba haka ya dace a ce ka ɗabbaka rayuwarka a ciki ba. Ayan mu ta ƙarshe: wala wannan fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Idan da mutanen Iwo za su haƙura, su dawo su yi riko da littafin Allah, su aikata dukkanin abun da aka kira su a gare shi, da hakan ya kasance alkhairi a gare su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.